Amma bayan an sami wato nasara na wato kafuwar jam'iyyar APC, kuma gwamna Aminu Bello Masari ya ɗare wato kan karagar mulki, sai wato aka saka maka da kujerar wato sakataren gwamnati. Da gaske ne cewa wai ba a riga an naɗa ka ba ma, kawai zuwa kai ka share ofis ka buɗe kai zaman ka kace kai dama wannan ka zaɓa kuma shi za a baka, kuma ko da me ko dan me ka zaɓa ka shiga?
To bari in ga wani abu ɗaya.
Na.
Na ɗaya dai, kamar da kawai na taɓa yin sakataren gwamnati, kuma ko shi a lokacin nan kira na Alhaji Kare Malam Umar ya ce, to na san ƙoƙarin da kai ke education, kuma tsakani da Allah ban san ka ba education in akwai abu, amma muna da gagarumin ƙalubale a gabanmu na maganar zaɓe. Saboda idan Abba sai dai aka rantsar da shi minista, za ka zo ka ɗauki kujerar sakataren gwamnati. Tun san da muka magana shi ban ƙara yin ta da wani ko ban taɓa ga wani mutum ba, sai bayan da Abba ya tafi aka zo aka bani takarda. Na ɗaya kenan, kaga wannan ba tambayar kuwa ne ba. Wannan ɗin ma ina tabbatar maka daga shi gwamna na yanzu, duka duk wani mutum da ka sani a jihar Katsina, babu wanda ya ce ga wani abu wanda nake so, musamman sakataren gwamnati. Kuma shin saurara, in dai za a ce ina da rabon wani abu a cikin gwamnatin APC ta jihar Katsina a 2015, a gaya mani in ba matsayin sakataren gwamnati wane ne za a bani? Kaga dai ba ni ne gwamna ba, akwai gwamna. Ba ni ne mataimakin gwamna, akwai mataimakin gwamna. To kuma sakataren gwamnati na taɓa yi, sai amma bani shi maimai ne ma zan yi. Ka gane, inda wani abu ne bako wanda ban ma yi ba, ka gane, shine sai a ce wani. To amma ina tabbatar maka ni in bani ba ban taɓa ji wannan magana ba. Kuma a lokacin da shi gwamna ya kira ne ya mana magana, da gani sai shi ya ce to gashi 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 ne, to Allah sa haka shi faɗa, kuma Allah ba mu ikon riƙe amana juna, shikenan. So daga ba wani ba gaskiya ba ne ko bari ba ma wannan ba. Duk aikin da ka sani na yi a duniya, in banda malamin makaranta, ba wanda na nema da kaina. Malamin makaranta shi nake so, shi na fi so, kuma har gobe in ina da zaɓi shi na fi so in yi. Kuma bari in gama, malamin makaranta ba daga jami'a na fara ba. Na yi malamin primary school, na yi headmaster na primary school, na yi malamin secondary school, sannan kuma na je na koyar a jami'a. Kuma lokacin da ina NYSC, da aka kira mu interview na ma'aikatan da za a ɗauka, lokacin da kira ake federal government, suna na under administration ya fito. Amma da na shiga ce musu ne ina da magana, ni koyarwa nake so. In za a mun interview an da koyarwa in zo na, in ko sai administration za a ɗauke ni, to ba zan zo nan, kun ka ɗauke ni ban zuwa. Mutum ya yi mamaki, ya tambaye daga ina nake, shi bai taɓa ganin wani ke zuwa. Sannan da muka zo ana Kaduna State, form ɗin da ake ba da a cike na ɗaukar ma'aikata, akwai column guda uku, ɗaya, biyu, uku, ka zaɓi aikin da kake so guda uku. Crossing nashi ne da teaching. Har shi wanda nake cikin form da ya ce me yasa ka nace in dai so kai sai dai in sama teaching, teaching, teaching. Ban da wani zaɓi in bana koyarwa. Kuma har gobe baka da aikin da nake sha'awa irin koyarwa. Ban taɓa neman aiki wani ba, ban taɓa neman wani aiki na siyasa ba, ban taɓa ce ma wani mutum ina son mukamin iri kaza ba. Dukkan mukaman da na riƙa,